Assalamu alaikum wa rahmatullah. Shugaban ƙasar Sin wato Xi Jinping ya tattauna ta musamman da takwaransa na Rasha wato Vladimir Putin kenan da ya kai ziyara babban birnin ƙasar China, Beijing. Wannan tattaunawa ta biyo bayan dawowar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump lokacin ziyararsa da yi tattaki zuwa shi ma birnin Beijing, inda yanzu Vladimir Putin shi ma ya tafi wannan garin domin tattaunawa a tsarin diflomasiyya ta duniya domin tabbatar da haɗin kai da kuma nuna wa duniya dunƙulewa waje ɗaya. Wannan tattaunawa ta ba da matuƙar muhimmanci inda Rasha da China suka tsaya a matsayin matsayarsu na cewa ba su yadda da yaƙi a kan Iran ba, ba su yadda da ba yake cewa kai hari ga mutuncin ƙasar Iran ba, kuma Iran tana da ikon kare kanta ta kowane hali. Kuma Iran ce ke da ikon ta haɓaka uranium ɗinta ba wata ƙasar ba. Iran ce ke da wannan ikon. Sun jaddada sannan kuma sun tabbatar wa da duniya cewa tsarin mulkin mallaka na burguzu da ake wa ƙasashen duniya a yanzu ba lokacin da za a yi wannan ba ne, dole kowa ya ci gashin kansa. Dole kowa ya ci gashin kansa, ba lokacin da za a yi wa mutum mulkin mallaka ba ne. Duniya ta samu wayewa, ta sami ilimi, ta samu sinadarai na haɓaka tattalin arziki idan mutum yana da shi da kuma haɓasa. Wannan bidiyon saukarsa ne inda aka tare shi, Xi Jinping ya tare shi a babban birnin ƙasar wato Beijing. Wato jama'a, muna ƙara kira da cewar a WhatsApp Meta ba za su bar mana application ɗinmu ba, WhatsApp group ɗinmu ba, suna ta kulle shi. Sun kulle na ɗaya, sun kulle na 12, sun kulle na 10, sun kulle na 8, sun kulle na 11. Kukkulle mana group suke. Mu yi ƙoƙari, akwai link da ake kawo na Telegram. Idan mutum bai iya buɗe Telegram ba, ya yi ƙoƙari ya samu maƙocinsa ko abokinsa ko wanda ya sani a unguwarsu da ya yi ƙoƙari ya saita masa Telegram domin ya ci gaba da samun rahotanni na musamman daga tashar Nurul Haq. Saboda group ba za su ban mana shi ba, kullewa suke. Ko wanda yake na ɗaya ya gani, wanda yake na 8 ya gani, wanda yake na 11 ya gani, wanda yake na 12 ya gani, wanda yake na 10, duk sun gani abubuwan da suke faruwa. Saboda sun san cewa da social media za ta yaƙe su a wannan lokacin. Da zaluncin da suka yi a social media, akwai lokacin da social media za ta bayyana wannan zaluncin, da ba su ƙirƙire ta ba. Sun ƙirƙiri social media ne domin su yi wa duniya mulkin mallaka. Sun ƙirƙiri social media domin su yi manipulating ɗin tunanin duniya. Abin da suka aikata daban, abin da za su yaɗa a duniya daban. Sun ƙirƙiri social media domin su yi mulkin mallaka, shine idan suna so su zalunci wata ƙasa, duk arzikinta sai su mai da ita talaka. Idan suna so su fasa wata ƙasa, su koranta wata ƙasa, duk talaucin ta sai su mai da ita babba. To wannan abin da suke. To WhatsApp nasu ne, su suka ƙirƙiri WhatsApp, kowa ya sani. WhatsApp na Yahudawa ne, WhatsApp na Yahudawa ne, nasu ne, yana karɓar umarni daga wajensu. Shi kuma Telegram yana da sauƙi. Telegram yana da sauƙi ba kamar WhatsApp ba. Telegram na mutumin ƙasar Rasha ne, Dave. Don haka mu yi ƙoƙari, da sauƙi su haƙi da Kirista ne amma da sauƙi yanayinsu. Kuma muna ƙara kira ga matasanmu masu ilimin technology, ƙirƙira. Muna ƙara kira da ku da ku haɓasa, ku tashi. Lokacin da za ku ƙirƙira wa kanku abin 'yancin ku na addinin ku, lokaci ne wannan. Lokaci ne wannan. Yanzu gashi muna aiki da kayan tsinannu ne, kuma aikin nan ba za su bar shi ba. To inda a ce mu ma mun samar da namu, da na suwa za mu yi aiki? Da namu za mu yi aiki. Mu haɓaka namu, mu inganta namu, mu taimaki namu wanda zai dinga sada mu da 'yan uwanmu wajen tattaunawa cikin sauƙi da kuma lamunci. Baka tunanin cewa wannan ba naka ba ne, wannan zai a baka wannan tunanin. Allah a yi ƙoƙari, akwai link da ake turawa na Telegram group, na Telegram channel. Ko baka iya ba, ka je ka tambaya a nuna maka, a koya maka. Kar ka ɓata lokaci, kar ka ɓata lokaci, kar ka ɓata lokaci. A nuna maka, a buɗe maka, a koya maka. Abu ne mai sauƙi, za ka iya cikin sauƙi. Duk abin da ka ga ba za ka iya ba, to baka je ka neme shi ba. Duk tsufanka, duk ƙanƙantarka, duk samartakarka, duk rashin lokacinka, kurin baka je ka neme shi ba. Amma in dai ka nema, Allah zai haska maka wani ilimi a kai, kuma Allah zai sauƙaƙa maka. Musamman za ka nema ne akan taimakon kanka kuma taimakon al'ummarka. Allah ga link ne yana ta yawo, a dinga bin shi ana join domin ci gaba da samun sahihan labarai daga tashar ku ta Nurul Haq.
Foreign Minister Abbas Araghchi ya ƙara miƙa gargaɗinsa wa ƙasar Amurka. Ya ce idan fa aka dawo yaƙin nan nan gaba, maƙiya za su yi matuƙar mamakin ƙasar Iran. Za su yi matuƙar mamakin ƙasar Iran. Wato duk wannan mamakin da maƙiya ke yi da ƙara tsorata da ƙara ja da baya da ƙara kiyayewa, har yanzu fa ba su yi mamaki ba. Har yanzu ba su yi mamaki ba. A kodayaushe mutanen ƙasar Iran suna cewa ba mu sa ƙarfinmu ba na juyin juya hali. Mun ɗauko wani abu ne mun sa shi wanda har yanzu kuma duniya tana mamakin wannan abin. Amma fa wanda zai zo nan gaba, duniya za ta ƙara matuƙar mamaki. Ya yi gargaɗi kwanaki, ya ce idan Amurka tana ganin cewa ta isa, ta ƙara kwatanta kuskuren da ta aikata a baya. Ta ƙara kwatanta shine ta ƙara kawo hari. Ba a tsoron harin nata, ta ƙara kawo hari ta ga abin da zai biyo baya. Abbas Araghchi kenan, foreign minister a tsarin diflomasiyyar ƙasar Iran. Allah ya ba wa bawan Allah nan ƙwaƙwalwa. Allah ya ba shi hikima, ya ba shi basira, ya ba shi iya lugga ta siyasa. Shi yasa ya cancanta a foreign minister na ƙasashen waje, harkar siyasar duniya.
Wannan yanda Isra'ila ke harba white phosphorus, makaman da an haramta amfani da shi a Majalisar Ɗinkin Duniya saboda gubarsa, chemicals ne yanda yake cin mutane. Akan fararen hula fa Isra'ila take harbawa, ba akan sojoji ba, akan fararen hula. Ka kalli yadda mutanen kudancin Lebanon ke gudu, musamman na yankin wanda suke manoma ne, saboda chemical ɗin da aka harbo musu, wanda ƙona jiki yake nan take. Mutum zai yi wata irin ƙone, gashi hayaƙi ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutanen nan sun kai marasa imani. Mutanen nan sun kai la'anannu tsinannun Allah. Mutanen nan sun kai cewa dole kisan Bayahude a duniya idan ya motsa, dole wanda ya kalli wannan yaƙin ya sha, zuba ruwa a ƙasa ya sha. Kuma wallahi wannan kisan zai zo, za a kashe su, wallahi za a kashe su.
Daga dandalin taro na nuna al'amura da kusan suke gudana a duniya, wanda ya kasance sukwaya ne da mahaɗa a babban birnin Iran Tehran, da ake sa banoni na isar da saƙo ga duniya. To a yau an tashi da bana ta shahidai waɗanda suka rasu a tafarkin gwagwarmaya, musamman a wannan rana da ake tunawa da Sayyid Ibrahim Ra'isi, tsohon shugaban ƙasar Iran, wanda bayan shi ne Mas'ud ya kama karagar mulki. Shahid Ra'isi an san shi ɗan gwagwarmaya ne, musamman akan tafarki na iyalan gidan Manzon Allah da kuma yaƙar zalunci na azzaluman duniya, wanda babban taken sunan shi shine kadimi ga Sayyidi Rida, wato Imam Rida kenan, ɗaya daga cikin jikokin Manzon Allah waɗanda suka zamo sun ba wa duniya samfur na mulkin adalci da yaƙar zalunci. Wannan bawan Allah da shi ne lokacin shi ya je har Majalisar Ɗinkin Duniya, kamar bidiyon ƙasa za mu gan shi a Majalisar Ɗinkin Duniya lokacin da Turawa suka halatta ƙona Ƙur'ani, ake ƙona Ƙur'ani, ake cin mutuncin addinin Musulunci. Bayan 'yan ta'adda da aka ƙirƙira da sunan addinin ya zamo suna kafa hujja da Ƙur'anin da addinin suna yayyanka mutane, to sai zamo abun muzanta Ƙur'anin, Turawa suna ta ƙona shi. To Ibrahim Ra'isi ya je har Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ya yi nuna wa duniya menene Ƙur'ani, me ya koyar, ya isar da saƙo, ya ɗaga shi, ya nuna wa su baƙaƙen azzaluman duniyan da shaiɗanun da suka ɗaure wa wa'incan 'yan ta'addan, suke goyon bayan su, suke taimakon su ta ko'ina domin su ɓata addinin. Sannan ya buga wonan akan wannan littafi ne mai daraja, kuma yana da girma wajen mu, za mu iya yaƙi a kan shi, musamman ga ƙasashen da suka halatta tozarta shi Ƙur'anin. Za mu ga bidiyon lokacin da ya je Majalisar Ɗinkin Duniya. Sannan wannan bawan Allah shine lokacin shi ya zamo wa Afirka da Isra'ila mafarki da suke da shi a Iran ya zamo ya fara gushewa daga tunaninsu su ma.
Saboda sun san Iran kullum ci gaban da take samu, an yi Ruhani wanda ya zamo mai sassaucin ra'ayi, wanda suna gani wanda za a samu gaba zai fi Ruhanin ma, zai zamo an samu wanda zai zamo yana musu ɗa'a 100%. To kuma sai ya zamo an samu ɗan gwagwarmaya, ɗan gwagwarmayan ma wanda ƙololuwa. Shi yasa suka tsara suka shahadantar da shi a ziyarori da ya kai maƙotan ƙasar shi da ke kusa da Iran. To muna addu'a Allah ya girmama ladan wannan shahidi, Allah kuma ya ƙaro wa jamhuriyar musulunci dubunnansu, dubunnansu Allah ya ƙaro wa jamhuriyar musulunci. Allah ya taimaki 'yan gwagwarmaya.